Haka?
Za mu je jiha.
Jiha.
Jihar Kebbi.
Jihar Kebbi, birnin Kebbi.
Eh.
Na ka sha ka ɗaya. Jikan nan bata fi ka tsawo ba.
A'a. Ga ta bisa na ga ko kai tsauna ba.
Da kuma muka tashi da ni da Malam Dogo. Ga muka haɗu da wani ɗan uwanmu, muka gaya mishi ga inda za mu je. Mu tsaya Jega saboda muna da masoya Jega. Sai ga Jega suka tarbe mu hannu biyu, suka mana tarban arziki, kuma mun gode.
Wallahi kawai mara ta ce mini oho babu auren nan. Na ce to Allah ta yankuri.
Ai ba ga matar Allah za ka yi ba.
Ta.
Na ka kashe ka za a biya ni a biya. Ina da ka kace ba ka son ta.
To na da. Na da magana.
Kace ba ka son ta da ka do hasara.
Awo.
Amma tun da ita abba ta son ka.
Eh.
Ko wanda ya wallahi ta yi gara sai an biya ni abita.
Wallahi gaskiya na.
Na riƙe da Allah.
Ya. Ha. To ani ba sai da daga dabaru wallahi da na yi su. Shi an daɗin sanin irin ku. Masu wa mutum shawara.
Ni kan wallahi ni mace.
Ka san
Na riƙe da Allah ta saka. Billahi sai ta gana abin da Ko ya zama mu yahewa.
Ko. A to Allah ka bari.
Wallahi ko.
Kaga ku saboda iya karamci da girmama baƙo a Jega, mota ma sai an buɗe mana. Kai malam, wallahi Jega ta yi, in Jega sun yi lakushi da karamci.
Na'am? Birnin Kebbi na.
Farkon shiga ko? Ban san wurin ba. Ga mu nan ku suka tarbe mu hannu biyu, sai ga mu a gidan ɗan majalisar nan Faruku Aliyu. Ba da dogon abinci. Faruku Aliyu. Kaka ga Allah haɗa ka da shi. Ga tu mutanen Jega, ga mu a Jega.
Ga tuwo, bismillah.
Kamar yadda kuke gani dai muna dining table ne muna cin abinci. Mutumin naku ya samu abin da yake so. Da kun ji abin da yake faɗi da kun yi dariya. Suka tarbe ka hannu biyu, aka baka masauki, aka baka abinci giredi. Wane fata ke ma 'yan Jega? 'Yan Jega suna da karin mutane.
Ina musu fata alkhairi gaba ɗaya su duka. Mun gode.
Suna da karamawa ko.
News Malam Dogo. In Jega, shawo gidi.
Jega.